Haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci, masallacin Juma'a na ɗaya da ke ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, masallacin da ya fi shahara da masallacin Alhaji Abubakar Jali Gambo. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya. A jeren giyar gwanan karatuttuka da muke gabatarwa na Matnul Arba'in Nawawiya na babban malami Alhafiz Imamun Nawawi, wanda ya rasu shekara ta 676 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a cikin wannan gari mai tarin albarka, garin Dutsen Ma, ƙaramar hukumar Dutsen Ma, jihar Katsina, Najeriya. Za mu tashi kan hadisi na 19. Malam ya ce: alhadisu tasi ashar, hadisi na 19. An Abil Abbas Abdurrahman Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma. An karɓo daga Abul Abbas Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya ƙara masu yarda. Kala ya ce: kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallama yauma, na kasance a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana. Faƙal, sai manzan Allah ya ce da ni: ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimatin, haƙiƙa zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillah, ka kiyaye Allah, yahfazuk, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah, ka kiyaye Allah, tajidhu tujahak, za ka samu Allah a duk inda ka sa gaba. Iza sa'alta, in za ka roƙa, fas'alillah, ka roƙi Allah. Wa iza sta'ant, idan za ka nemi taimako, fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Wa'alam, ka sani, annal ummata, cewa baki ɗayan al'umma, law istama'at ala an yanfa'uka bi shay, da za su haɗu a kansu amfanar da kai da wani abu. Annabi ya ce: lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ba za su iya amfanar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta shi za ka samu. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay, haka nan da za su haɗu a kansu cutar da kai da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, ba za su iya cutar da kai ba da komai sai abin da Allah ya rubuta shi min babin ƙaddara cewa zai same ka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: rufi'atil aqlam, an ɗauke alƙalumma na rubuta ƙaddara, wa jaffati suhuf, haka nan kuma takaddu da ake rubuce ƙaddarar sun riga sun bushe, an gama kenan. Malam ya ce: rawahu Tirmizi, al-Imamu Tirmizi, Abu Isa Tirmizi ya ruwaici wannan hadisin, wa qala hadisun hasanun sahih. Haka nan ma ya ce hadisi ne hasan, hadisi ne sahih. Malamai sun ƙari juna sani kan istilahi na al'imamu Tirmizi a cikin littafinsa Aljami Sunan Tirmizi, da in ya kawo ya ce hadisi ne hasanun sahih ko hadisi ne kaza, shin me Imamu Tirmizi yake nufi da wannan? Wa fi riwayatin gairi Tirmizi, ya zo a wata ruwaya ba ta Imamu Tirmizi ba, Annabi ya ce: ihfazillah, ya kai Abdullahi dan Abbas, ka kiyaye Allah, tajidhu amamak, za ka samu Allah a gabanka. Ta'arraf ila Allah, ka nemi kusanci zuwa ga Allah, firraha, lokacin da kake cikin yalwa, ya arifuka fi shidda, Allah zai kusance ka lokacin tsanani. Wa'alam, ka sani, annama akhta'ak, duk abin da ya kuskure ka wanda baka samu ba a rayuwa, lam yakul yusibuk, dama can Allah bai rubuta wannan abun zai same ka ba. Wa ma asabak, hakanan duk abin da ya same ka, lam yakul yukhtiuk, hakanan ba zai kuskure maka ba, dama Allah ya rubutu zaka samu wannan abun. Wa'alam, ka sani, annan nasra ma'a sabr, cewa lallai nasara tana tare da haƙuri. Duk wanda kaga ya yi ci nasara, to sai da yi haƙuri. Wa annal faraja ma'al karb, kuma lallai yayewar damuwa tana nan tare da wato ainihin Wato alfaraj shine mutum ya samu yayewar damuwa, to ma alkarb tana nan tare da baƙin ciki, sai an samu damuwa sannan za a samu daga baya a samu yayewar damuwa ɗin, a shiga cikin yanayi na farin ciki. Wa anna ma'al usri yusra, kuma lallai tare da tsanani da kunci akwai wato ainihin yalwa da kuma yanayi na jin daɗi. Wannan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayinsa na mai tarbiyyar wannan al'ummar, a matsayinsa na murshid, yake yin wasiya wadda ta haɗe alkhairin duniya da alkhairin lahira ga Abdullahi ɗan Abbas. Balma wannan wasiyar umarni ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yi masa, amma wurin gabatar da wasiyar da umarni ɗin sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi amfani da wasu kalmomi na kira da suke nuna girmamawa duk da kasantuwarsa ƙaramin yaro. Dama ita galibi mafi yawa ko in ka ji Allah ya kawo lafazin alwasiya ko a cikin Alƙur'ani, to yana nufin umarni. Yusikumullahu fi auladikum, Allah yana maku umarni dangane da al'amarin ‘ya'yayenku. Haka ba wasiya ba ce ta in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. A'a, nan umarni ne Allah yake, yusikumullahu fi auladikum, ga hukuncin nan, lizzakari mislu hadhil unsayin. Da haka umarni ne Allah yi, dole sai an yi. Da haka nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yi masa wasiya da ta haɗa alkhairin duniya da lahira, bal ma umarni ne. Sai ya ce ya gulam. Ya harfin nida ne da yake nuna kusanci na wanda ake kira da kuma girmamawa ga wanda ake kira ɗin. Ya sanya in ka kalla sai ka ga yadda Allah yake kiran annabawa ya yi amfani da irin wannan lafazi ɗin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, ya Musa, ya Zakariya, ya Yahya. Haka Allah ya ta kiran annabawa a cikin Alkur'ani. Don me? Don nuna girmamawa ga waɗannan annabawa ɗin, su yasa sai amfani da lafazin ya. Sannan malamai sai suka ƙaru juna sani cewa lafazin ayi ya fi nuna kusanci ma sama da me? Sama da haraf na nida na ya. Misali, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabinsa, sahabinsa ya kira Annabi ya ce ayi rasulillah. Ya ai ma'anarsa ɗaya da ayi, sai dai ta fi nuna kusanci sama da ya na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya gulam, ya kai yaro. Annabi ya kira sa kira na girmamawa da mutuntawa. Wannan yana nuna mana makura ta kyakkyawar ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda yake girmama kowa, yake mutuntawa. Da haka ya so ya ga dama kawai ya ce gulam ko ya ce Abdullah, amma sai ya ce ya gulam don girmamawa. To wannan yana kyakkyawar ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wurin mu'amalantarsa daga dukkanin al'umma da kuma dukkanin mutane. Yana da kyakkyawar mu'amala ga kowa. Annabi ya ce inni u'allimuka kalimat, lalle haƙiƙa zan sanar da kai wato ainihin wasu kalmomi. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya amfani da lafazin kalimat. Idan ka ɗauki kalma a yare namu na Hausa ko a yare na Larabci, kalma a tsurarta shine abin da ya tattaro suna da fi'ili da harafi. Da haka idan da za a kawo Ibrahim, sunansa kalima. Idan da za a kawo jalasa, kalima ne. Idan da za a kawo fi ko hal a matsayinsa na harafi, dukansu matsayin kalma suke a Larabci. To amma sai Annabi ya ce inni u'allimuka kalimat, ni zan sanar da kai wasu kalmomi. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nihin wasu jumloli, wanda in ka kalli Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga Allah idan ya yi amfani da kalma ta alkalima, to yana nufin jumla, ko Annabi in yi amfani da lafazin kalima yana nufin jumla. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa dangane da mutunan da ya zo wato ainihin barin duniya bai aikata alkhairi ba.
A Suratul Mu'minun, Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Hatta idza hadara ahadahumul maut qala rabbi irji'un." Lokacin da mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin waɗanda ba su bi Allah ba, kwatsam sai ga mutuwa ba zato ba tsammani, sai ya riƙa kuka yana ihu bayan an binne shi an sa shi kabari, yana: "Rabbirji'un, ya Allah a maida ni duniya, ya Allah a maida ni in aikata alkhairi." Sai Allah ya ce: "Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun." Allah madaukakin sarki ya ce: "Innaha kalimatun", ita wannan zancen da yake faɗa, "Rabbirji'un, rabbirji'un, Allah a maida ni duniya in yi aikin ƙwarai, in yi alkhairi." Allah ya ce wata kalma ce da mutum yake faɗa, a gabansa rayuwar barzak ce har zuwa ranar da Allah zai tayar da mutane. Da haka sai Allah ya yi amfani da lafazin mai kalima, yana nufin jumloli. Rabbirji'un ai ba kalma ce guda ɗaya ba, a jumla ce. Da haka Allah madaukakin sarki sai ya amfani da kalima, innaha kalimatun huwa qailuha. Haka na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a hadisin al-Imam Bukhari da Imam Muslim. Haka nan Ibnu Majah ya fitar da shi, al-Imam Ahmad ma ya fitar da hadisin da isnadinsa yake tuƙewa zuwa ga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: "Asdaqu kalimatin qalaha sha'irun qawlu Labid." Mafi gaskiyar kalma da wani mawaƙi ya faɗa shine abun da Labid ya faɗa. Wani daga cikin mawaƙa ne na jahiliya, yake cewa: "Ala kullu shay'in ma khala Allahu batilu." Ka saurara, ku saurara ya ku masu sauraro, duk wani abu da yake koma da bayan Allah, to wannan abun in bauta masa aikin banza ne, bauta masa bautar shirme ce. Kaga mawaƙi ne wanda bai riski lokacin musulunci ba, bal ya yi rayuwa lokacin jahiliya period, amma yake faɗar abu na tauhidi. Annabi ya ce ita ce kalma da wani mawaƙi ya faɗa wadda tafi kowace gaskiya, saboda tana tabbatar da tauhidi. Da haka sai Annabi ya yi amfani a cikin maganar cewa kalima, amma in ka kalla cewa ala kullu shay'in ma khala Allahu batil, ai ba kalma ce guda ɗaya ba, a kalmomi ne suka haɗu suka bayar da jimla, amma sai Annabi ya amfani da kalima. To anan ma da Annabi ya ce: "Inni u'allimuka kalimatin", zan sanar da kai wasu kalmomi, Annabi yana nufin wasu jumloli wanda idan ka kiyaye waɗannan jumloli ɗin za su amfane ka amfani a rayuwarka ta duniya, za kuma su amfane ka a rayuwarka ta lahira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara masa wasiya da cewa: "Ihfazillah, ya kai Abdullah, ya kai bawan Allah." Wannan wasiyar ba ta tsaya kan iya Abdullahi ba, bal taujihi ne zuwa ga al'umma baki ɗaya. Ka kiyaye Allah. Idan ka kiyaye Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Yahfazuk", Allah maɗaukakin sarki zai kiyaye ka. Nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ihfazillah yahfazuk", ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Malamai suka ce kiyayewa da Allah maɗaukakin sarki zai maka tana da mataki guda biyu. Na farko, kamar yadda a Sheikh Salih bin Abdulaziz Ali Sheikh, Allah ya ji kansa, ya faɗa ƙarƙashin sharhi na wannan hadisin, yake cewa ita kiyayewar da Allah maɗaukakin sarki zai ma bawa kiyayewa ce da take da mataki guda biyu. Na farko shine Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye bawa a duniyarsa, ya kiyaye ma bawa al'amuransa da sha'aninsa da maslaharsa ta rayuwarsa ta duniya. Allah ya kiyaye maka lafiyar jikinka, Allah ya kiyaye ma arzikinka, Allah ya kiyaye maka dukkanin wata buƙata ta rayuwa, Allah ya yalwata ta arzikinka, ya kiyaye maka iyalinka, wani ba zai cutar da su ba, wata annoba ba za ta cutar da su ba, wani ba zai taso kangararre ba, za su taso cikin tarbiyya da dukkanin wani abu da ake buƙatar bayin Allah na ƙwarai su kasance da shi. Allah zai ma mutum wannan. Haka na Allah zai kiyaye mutum a cikin dukkanin wani abu na maslaha ta rayuwar duniya. Allah maɗaukakin sarki zai yi ma Wato ainihin mutum, wannan alkawali ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma bawa, cewa lallai idan har bawa ya kiyaye haƙoƙin Allah, ya gabatar da bauta zuwa ga Allah yadda ya dace, to lallai Allah Maɗaukakin Sarki zai mai wannan kiyayewar. Kiyayewa ta biyu shine malam ya ce kiyayewar da Allah Maɗaukakin Sarki zai ma mutum, wadda ita ma tana da kusan mataki guda biyu, wanda mafi ƙololuwarta a wurin ma'abota ilimi da imani, to shine Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye bawa a cikin addininsa, ya zamo Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da shi a cikin addininsa, bai samu zamiya ba, bai samu ruɗani ba a cikin addini. Allah ya tsare shi daga bid'a, Allah ya tsare shi daga shirka, Allah ya tsare shi daga sabo, Allah ya kiyaye masa addininsa, ya kiyaye shi daga bin shubuhohi. Allah Maɗaukakin Sarki in yi ma bawa wannan, to shine ɗaya daga cikin wato ainihin kiyayewar da Allah Maɗaukakin Sarki zai ma mutum. Malamai suka ce kiyayewa ta biyu da Allah zai ma mutum a wannan ɓangaren na biyu shine Allah ya kiyaye gaban mutum, ya zamo cewa mutum ba zai saba ma Allah da gabansa ba, ya zamo hannunsa ba zai aikata zunubi ba, ƙafafuwarsa ba za su aikata zunubi ba, bakinsa ba zai aikata zunubi ba, idansa ba zai kalli zunubi ba. Duk wata gaba ta jikinsa za ta kiyaye Allah, ba za ta aikata zunubi ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar a cikin hadisi, hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake bayar da labari, Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa, hadisul qudusi, cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta ta hanyar aikata abubuwa na nafilfili bayan ya sauke farillai, ma'ana da yana ɗa'a zuwa ga Allah, yana neman hanyoyi na kusanci zuwa ga Allah, hatta uhibbu. Bawa yana yin waɗannan nafilfili ɗin, yana yin sadaka, yana yin abubuwa ɗoriya bayan farilla, to har sai an wayi gari Allah yana son sa. Allah ya ce fa'iza ahbabtu, idan na so wannan bawan, kuntu sam'uhu allazi yasma'u bih, sai in kasance jinsa wanda yake ji da shi, wa basruhu allazi yabsuru bih, kuma in kasance ganinsa da yake gani da shi, wa yaduhu allati yabṭushu biha, haka nan in kasance kafarsa wa hannunsa da yake shimfiɗawa da shi, wa rijluhu allazi yamshi biha, haka nan in kasance kafarsa da yake takawa da shi. Wala in sa'alani, in har ya kasance haka, to in bawana ya tambaye ni wata buƙata ta rayuwa, Allah ya ce la u'tiyannahu, wallahi tabbas sai na bawa bawana abun da ya roƙe ni, sai na ba ma bawana abun da ya tambaye ni. Wala in ista'adani, in kuma ya nemi tsari na da kariyata, la u'izannahu, Allah ya ce tabbas wallahi sai na tsare shi. Wa ma taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu taraddudi fi qabdi nafsi abdi abdul mu'min yakrahu al-maut. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ban taɓa yin wani ba wani aiki da nake aikatawa wanda ba na son aikin, nake kokwanto wurin yin wannan aikin irin karɓar ran bawana. Allah da kansa ya ce yana jin nauyi na karɓar ran bawansa. Me yasa? Allah ya ce bawana mumini yakrahul maut, baya son mutuwa. Mutum duk yadda ya kai ga rayuwa da rayuwa ta yi tsawo da yadda yake shan wahala, bai san duk yadda ya kai ga yanayin aka zo aka ce gashi an zo za a ɗauran shi, sai ya ji baya so. Da haka na Allah ce yana ƙin mutum yana ƙin mutuwa, wa akrahu masa'atuhu, ni kuma ina kyamar in yi abun da zai saba, zai sa rai na bawa na ya ji bai ji daɗi ba. Amma mutuwar ita za ta sadar da bawa na zuwa ga rahamata, mutuwar ita za ta sadar da bawa zuwa gare ni. Da haka mutuwar nan babu makawa sai an yi ta. Da haka wannan hadisin yana ba mu saƙon cewa lallai bawa ba zai gushe ba yana aikata alkhairi, yana yin ayyuka na nafilfili na Ɗoriya bisa farilla face sai Allah ya so shi. In har Allah ya so bawa, to bawa zai zamo hannu da yake amfani da shi Allah ya zai kasance a ciki. A nan abin da Allah yake nufi a hadisin da Annabi ya ambata shine zai zamo bawa ba zai ga abin da Allah ya haramta ba da idansa, sannan bawa ba zai ci abin da Allah ya haramta ba da bakinsa, bawa ba zai taka ƙafafuwansa ba ya tafi zuwa ga inda Allah ya haramta, bawa ba zai yi amfani da hannunsa ba ya ci haram ko ya ƙara wasu lambobi da zai yi cuta ya ci haramun dalilin wannan hannun. Saboda me? Saboda ya kiyaye Allah a ciki. Haka lokacin da bawa ya kiyaye Allah a cikin gabansa, sai Allah madaukakin sarki ya ce, to duk buƙatar da ya roƙe ni, ni zan biya buƙatar, duk kuma tsarin da ya nema zan tsare shi. Da haka kaga tsaron guda biyu da aka ambata ya tabbata cewa in har mutum ya kiyaye Allah, to lalle Allah Maɗaukakin sarki zai wato ainihin kiyaye shi ta hanyar Allah ya kiyaye masa duniyarsa. Duk wani abu na buƙatar duniya da wani jin daɗin duniya, Allah zai tsare masa, ba zai rasa shi ba, saboda ya bi Allah, ya kiyaye Allah. Ya sanya wanda ya bi Allah ya kiyaye Allah, shi ya fi kowa jin daɗin duniya. Ya sanya zai ka gani ga malamai nan suna ta jin daɗin duniya. Malami ne ga shi, ga ƙur'ani, ga hadisi, ga da'awa, ga karantarwa, kuma ga ƙatuwar mota, ga ƙatuwar babbar riga, ga babbar waya. Sai wani ya riƙa mamakin, to su malaman yaya sun kiyaye Allah, Allah zai bar su su walakanta? Allah ba zai bar su su walakanta ba. Da haka Allah zai kiyaye masu al'amarin duniyarsu, sannan kuma Allah zai kiyaye masu wato ainihin al'amarinsu na wato ainihin lahira ta hanyar ya kiyaye su wurin aikata zunubai. Gabansu ba za su aikata zunubi ba ko sabo da zai sa ja masu fushin Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ihfazillah, ka kiyaye Allah. In ka kiyaye Allah, tajidhu tujahak. Shine ruwayar wani Tirmizi ta zo ya ce mai tajidhu amamak, za ka samu Allah a gabanka. Da haka lokacin da kake buƙatar taimakon Allah, a lokacin taimakon Allah zai zo ma. Lokacin da ka dirfafi Allah, a lokacin Allah Maɗaukakin sarki zai kalle ka da irin rahama. Ya ishe mu hadisin mutanen nan guda biyu da Annabi, guda uku da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labarin su daga cikin Banu Isra'il. Al-Imam Nawawi ya kawo shi a cikin Riyadus Salihin. Dogon hadisin mutanen nan da suka taho tahiya, dare ya masu, suka kama kogo suka shiga dan su kana gari ya waye su ci gaba da tafiya. Suka shiga kogo suka kwanta, dutse ya gangaro ya rufe hanyar kogo, babu hanyar da za su fita. Da haka da suka tashi suka tabbatar babu wata hanya da za su iya fita, sai suka yi shawara a tsakaninsu cewa to babu abin da zai tserartar da mu face mu kalli ayyuka da muka tsantsanta muka yi su dan Allah, muka nufaci Allah da waɗannan ayyukan, mu roƙi Allah, mu yi tawassuli da su, Allah ya tserar da mu daga halin da muke ciki. Da haka suka fara. Na farko ya ce, ya Allah, na kasance ina kwadagwantan mutane, nakan sa mutane su yi man kwadago. Wata rana ne wani ya man kwadago, na zo in ba shi kuɗin kwadagonsa, ya yi fushi bai karɓa ba ya tafi. Da haka nan na saya masa dabba akuya da wannan kuɗin kwadagonsa. Haka na yi ta renon wannan dabbar, na yi ta kiwata ta har ta zama garken awaki, ta zama garken tumaki, garken raƙumma da shanaye, ta zama dukiya ma ɗinɗiki. Ana nan wata rana sai wannan mutumin ya dawo. Lokacin da wannan mutumin ya dawo, ya zo ya ce mani, ya Abdallah, ya kai bawan Allah, na zo ka bani dukiyata. Da haka na ja shi na kai shi garken awaki da tumaki da raƙumma da shanaye. Na ce, duk wannan tarin dukiyar da ka gani taka ce, ka ɗauka. Ya ce, kai bawan Allah, za ka yi man isgili ne don na zo ka biya ni haƙƙina da ƙwadago nema? Ya ce haƙƙinka ne, shi ne ya koma haka. Haka ya tarkata wannan dukiyar baki ɗaya ya tafi da ita, bai ban mashi ko guda ɗaya ba. Ya ce, ya Allah, in na yi wannan aikin dan kai, ya Allah, ka buɗe mana ƙofa mu fita. Da haka nan take wannan dutsen ya matsa, ƙofa ta fara buɗewa, amma ba za su iya fita ba.
Na biyu ya ce, ya Allah, ina da ɗiyar baffana wanda ita ce mafi soyuwar mutane zuwa gare ni. Wata rana maja ta kawo ta wurina, yanayin rayuwa ta mata ƙullin tamtam, matsala ta mata yawa, da haka ta zo wurina tana so in taimaka mata. To dama ta daɗe ina ƙaunarta, ina son in yi alfasha da ita, yanzu gashi ta kawo kanta kuma tana cikin matsala. Ya nuna ba zai taimake ta ba sai in ta yadda ya yi alfasha da ita. Da haka ta ƙi yadda, ƙarshe dai ba ta da yadda za ta yi face ta yadda ya yi alfasha da ita ya ba ta abin da take so. A haka ta yadda za a yi alfasha da ita. Sai da ya koma ya zama tsirara, ta zama tsirara. Ta kalle shi ta ce, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wala tafuddal khatima illa bi haqqi, kar ka yadda ka sanya zobe a cikin yatsan da baka biya haƙƙinsa ba. Da haka ka ji tsoron Allah. Wannan ittaqillah din da ta faɗa, sai tsoron Allah ya kama sa. Da haka sai ya fasa yin zina da ita, sannan ya ɗauki duk abin da take buƙata kuma ya bata. Ya ce, ya Allah, in na yi wannan aikin dan kai, na ji tsoron ka ne lokacin da nike da damar in yi wannan zinar, ya Allah, na ƙi saboda tsoronka da aka ce in ji tsoronka, na ji tsoron. Ya Allah, in na yi wannan dan kai, ya Allah, ka buɗe mana ƙofa. Haka nan take ƙofa ta ƙara buɗewa, dutse ya matsa, amma dai still ba za su iya fita ba. Na uku ya ce, ya Allah, na kasance ina da iyaye guda biyu, mahaifiya da mahaifi, tsufa ya kama su, sannan kuma ina da mata, ina da ‘ya'yaye wanda dukkanin su nauyinsu a kaina yake. Nakan fita in je in yi ƙwadago in samo abinci in kawo gida, amma ban taɓa gabatar da buƙatar iyalina ba akan ta mahaifana, sai na zo na fara ciyar da mahaifana sannan in ciyar da iyalina. Wata rana nema ya nisantar da ni ne dare ban dawo ba, na tarar da mahaifana sun kwanta suna bacci. Da haka ba zan iya kuma fara ciyar da iyalina ba sai dai mahaifana su cikin gi. Da haka na zauna na rungume ƙwaryar madara ko nonon da na zo da ita, na zauna har sai da asubahi ta yi suka tashi, sannan na ba su wannan madarar suka sha. Da suka sha, sannan na sauran na kai ma iyalina. Ya ce, ya Allah, in na yi wannan aikin ne don kai, ya Allah, ka buɗe mana ƙofa mu fita. Haka nan take ƙofar ta ida buɗewa, suka fito suka tafi. Haka muhallin shahid, sun kiyaye Allah, sun ji tsoron Allah, sun tsare dokokin Allah, sai suka samu Allah me a gabansu. Lokacin da suke buƙatar taimakon Allah, sai suka samu taimakon Allah. Shi yasa alƙawali ne, in har ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokar Allah, ka ji tsoron Allah, to za ka samu taimakon Allah lokacin da kake buƙata. Ya sanya Annabi ya ce, ihfazillah tajidhu tujahak, wata ruwayar ya ce tajidhu amamak. Na kalli wani clip, wani Balarabe, da Larabci clip ɗin yake, wani Balarabe rashin fahimta ta haɗa shi da matarsa, ya daddake ta, ta zauna ta yi kuka, ta yi kuka. Da haka he ta tashi ta kalle shi ta ce, zan kai ka ƙara. Sai dariya, sai ce, to ai sai ki te ki kai ni ƙarar in ga inda za ki kai ni ƙara. Sai ya ɗaga mata makullin gidan ya ce, ga makullin gidan na a hannuna, na rufe duk wata ƙofa da za ki iya fita, ballantana ki je ki kai ni ƙara. Wayoyin gidan kuma ga su a hannuna, telephones na yi disconnecting ɗinsu, ba ta yadda za ki iya kai ƙara wurin wani. Sai ta ce mashi, zan kai ka ƙara wurin wanda rufe ƙofofinka ko riƙe wayarka ko rufe hanyoyin sadarwarka ba zai hana in kai ka ƙara wurinsa ba. Da haka sai ta tafi ban ɗaki, sai ya ɗauka ko za ta bi ta tagar ban ɗaki ne ta fita, ya zagaya, ya ji shiru shiru ba ta fito ba, sai ya dawo. Lokacin da ya dawo sai ya ga tayo alwala, ta zo ta shimfiɗa sallaya ta kama sallah. Da haka da ta yi sallah, ta yi sujjada, ta yi doguwar sujjada tana addu'a. Bayan da ta ɗago daga sujjada kuma ta sallame sallah, kuma ta ƙara ɗaga hannu ta ci gaba da addu'a. Sai hankalin shi ya tashi, sai ɗauka mummunar addu'a take mashi, tana kai ƙarar shi ne wurin Allah. Ka san komin zaluncin mutum, in ka ce mai kai da Allah, sai ya ji a zuciyarsa.
Ya san ai wanda ka bar shi da shi ɗin ai sarki ne da baya barci. Haka sai ya taso ya kama hannayenta ya ce, ya ke matata, yanzu duk addu'ar mummuna da kika yi man a cikin sujjada bata ishe ki ba, har sai kin ƙara ɗaga hannu kin man mummunar addu'a. Ta kalle shi ta ce, haba mijina, ni ba wawiya ba ce da zan yi ma mijina mummunar addu'a. A'a, da kaga ina addu'a, ina addu'a ne Allah ya shiryar da kai. Da haka nan take sumbaci hannayenta ya ce, na rantse da Allah ke macen ƙwarai ce, kuma na maki alkawali ba zan ƙara cutar da ke ba. Allahu akbar. Kun ga ihfazillah yahfazuk. Ta kiyaye Allah, da ta maida al'amarinta ga Allah sai ta samu me? Agajin Allah. Yanzu inda ta da jijiyar wuya tai, ko ta biye aka yi faɗa, ko ta zage shi, ko aka maida maganganun, za a samu mafita? Ba za a samu ba. Amma da ta maida al'amarinta zuwa ga Allah, sai nan take Allah ya bata mafita. Da haka ka kiyaye Allah, ka maida al'amarinka zuwa ga Allah, ka kiyaye dokar Allah, za ka samu taimakon Allah. Annabi ya ce, wa iza sa'alta, haka nan in za ka roƙa, fas'alillah, Allah kaɗai za ka roƙa. Da haka duk wani abun da wani baya da iko a kansa, wani baya iya bayar da shi, haihuwa ce, arziki ne, gafara ne, aljanna ce, tsari daga wuta, duk wani abun da wani ɗan adam bai mallake sa ba, haramun ne ka roƙi wani wannan abun. Wannan kan wanda za ka roƙa, ko da mala'ika ne daga cikin mala'iku, wannan mala'ikan ko Jibrilu ne. Hakanan wannan wanda za ka roƙa ko annabi ne manzo daga cikin annabawa, kai wannan annabin manzo mursali, ko da Annabi Nuhu ne, daga da shi ne manzo na farko a bayan ƙasa. Wannan annabin kai ko khatamal anbiya'i ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, bai halatta ka roƙe shi ba. To ballantana shehi, ballantana wani malami. A haka Annabi ya ce, in za ka roƙa, fas'alillah, Allah kaɗai za ka roƙa. Ya sanya aka ce Abubakar Siddiq ya sauƙin da wannan ɗinsa, bulalarsa da yake kula da dabbarsa ta faɗi, bai iya cewa mai mani, taimaka man, sai ya sauko, saboda yana ganin zai nemi taimakon wani Allah. Amma babu laifi ka nemi taimako ko ka nemi agajin wani cikin abin da yake iyawa. Kila Malam Yusuf yana da mashin, kana so ka je kila bakin nan Federal University, sai ka ce, a Malam Yusuf, taimaka man da mashin ɗinka in je bakin university in dawo. A kaga wani abu ne da ya mallaka wanda zai iya ma agaji a cikinsa. To irin wannan babu laifi. Amma ka ce Malam Yusuf ya ma arziki ko ya ma gafara ko ya baka haihuwa, a ba wanda ya mallaki wannan sai Allah. Allah kadai ake roƙo. Haka nan Annabi ya ce, wa iza sta'anta, in za ka nemi taimako, ista'in billah, ka nemi taimakon Allah. Shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta mawa, kai kadai za mu roƙa, kai kadai za mu nemi taimakon ka ya Allah. Ba za mu nemi taimakon kowa ba, ba za mu nemi agajin kowa ba, Allah kadai ake nema. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya gaya masa wata magana wadda za ta amfane shi duniya da lahira. Ya ce, wa alam, ka sani, annal ummata, al'ummar duniya baki ɗaya, aljaninsu da mutanensu, na farkonsu da na ƙarshensu, lawijtama'at, da za su haɗu wuri guda, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su baka wani abu. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, lan yanfa'uka bi shay'in, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ba za su iya amfanar ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta za ka samu. Idan da duka mutanen duniya za su taru akan su azurta ka, wallahi ba za su iya ba. Ko me za a baka sai ya lalace, saboda Allah bai yi niyyar za ka yi arziki ba. A ku kalli lokacin da aka yi ta yi, wani irin abu ce ba a yi ba kan Buhari ya mulkin Najeriya? Wani irin ƙauna da soyayya 'yan Najeriya ba su nuna mashi ba shekaru? Amma da yake Allah bai kawo lokacin da zai yi mulki a lokacin ba, ya yi shi? Bai yi shi ba. Sai lokacin da Allah ya ga dama zai yi mulkin, sai a lokacin ya yi shi. Kuma da Allah ya ga dama ma ba zai yi shi ba, da kuma ba zai yi shi ba, duk yadda mutane suke son ya yi mulki din. Don haka nan inda mutane za su taru a kan su baka ko menene, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su iyawa sai abin da Allah ya rubuta maka.
Sannan wa in istama'u ala ay yadurruka bi shay, da za su haɗu a kan su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abunda Allah ya rubuta shi. Ka kalli a kanka, ka kalli yadda al'ummar duniya, Yahudawanta, kafuranta suka yi ca akan musulmi, suke son sai sun cutar da musulmi, amma sun iya? Sai abin da Allah ya rubuta masu. Da haka wani ba zai iya cutar da kai ba, wani ba zai iya yi maka komai ba sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya so. Shi ya sanya nan zaka kalli wata ƙa'ida guda biyu, ƙa'ida lugawiyya da aka zo ana bayani akan abun da yake alkhairi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da al'ummar duniya za ta haɗu a kansu amfanar da kai da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, saboda alkhairi ne. Da aka zo kan kuma abun da yake sharri, sai ya ce me? Illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik, saboda shi kuma abu ne wanda ba mai daɗi ba, ba abu ne na alkhairi ba. Yanzu da misali zan zo in ce wane ud'u ala fulanin, yi addu'a ga wane, to nan ina nufin ka yi mummunar addu'a gare shi. Shi yasa sai na ce ud'u ala fulanin. Amma idan na zo na ce maka ud'u li fulanin, ka yi addu'a ga wani, a ina ne ka yi mashi addu'a ta alkhairi, gida ka yi mai addu'a Allah ya bashi lafiya, gida ka yi mai addu'a Allah ya bashi kaza, gida ka yi mai addu'a Allah ya bashi alkhairi ko kuɗi ko wani abu da yake alkhairi. To wannan wani abu ne na wato ainihin lugha da ya kamata mu kula da shi. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'atil aqlam wa juffati suhuf, ai alƙalumma an riga an ɗauke su, kuma an riga takardun rubuta wato ainihin kaddara sun riga sun bushe. Ma'ana abun da Allah ya zartar za ka samu, wani ba zai iya canja shi ba. Abun da Allah ya rubuto ba za ka samu ba, wani ba zai iya canja shi ba. Sai dai Allah in ya so yana iya kaddara maka wani abun kuma ya canja shi. Eh, wannan Qur'ani ya tabbatar cewa me? Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah yana canja abun da ya so na kaddara, a wurinsa ai uwar littafi take, shine Lauhul Mahfuz. Da haka idan Allah ya rubuto maka cewa kila a kaddararka za ka yi wani mummunan haɗari, saboda yawan addu'a ka da yawan sadakarka, sai Allah ya saƙaita wannan al'amarin, sai Allah ya sauƙaƙa shi. Kila da karerewa mutum zai, sai ya koma gugurjewa kawai zai. Allah ya canja ƙaddarar, ko kuma ma a ɗauke maka a mummunar ƙaddarar baki ɗaya, ba yadda Allah baya yi. Da haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama dai ya ce rufi'atil aqlam wa juffati suhuf. Annabi ya ce ihfazillah tajidhu amamak, ka kiyaye Allah zaka same shi a gabanka. Ta'arraf ila Allah fi raha, ka kusanci Allah lokacin da kake yi lokaci na yalwa, lokacin da kake cikin yalwa da kuɗi da halin yalwa da jin daɗi da farin ciki, to ka bauta ma Allah, ka yi ɗa'a zuwa ga Allah, ka bi Allah, ka bi umarnin Allah, ka bi Allah, ka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lokacin da ka shiga cikin kunci da lokacin da kake cikin damuwa, ba ma dole sai ka yi addu'a ba, kana shiga damuwar sai Allah ya kawo ma agaji. Saboda me? Already dama lokacin da kake cikin yalwa kana kusantar Allah, da haka sai Allah ya kawo maka agaji. Shine abin da Annabi yake nufi. Wa alam, ka sani, annama akhta'ak, duk abin da ya kuskure maka wanda baka samu ba, lam yakul yusibuk, dama can Allah bai rubuto wannan abun zai same ka ba. Kaga wanda ya kiyaye wannan, to ai ko hawan jini ba zai yi ba a rayuwa, saboda ya san duk abin da ya same shi daga Allah ne, abin da ya rasa ma Allah ne. Wa ma asabaka lam yakun liyukhtik, haka nan duk abin da ya same ka ba zai, Allah ya rubuto ba zai kuskure maka ba. Wa alam, ka sani, annan nasra ma'a sabr, lallai nasara tana nan tare da haƙuri. Wa annal farja, kuma yayewar damuwa, ma'al karb, tana nan bayan an samu kuncin. In aka shiga kunci aka yi haƙuri, to Allah Maɗaukakin sarki zai kawo yayewa da yayewar damuwa. Wa anna ma'al usri yusra, haka Allah ya faɗa, inna ma'al usri yusra, cewa lallai bayan kunci to lallai asa akwai yalwa. Kalli bayan nan aka yi ta shan wahalar Abubuwa sun tashi, kayan masarufi, abinci, waye, gashi yanzu kuma Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo rangwame. To haka al'amarin Allah ke, inda ya kawo jarabawa mutane suka yi haƙuri, to Allah madaukakin sarki zai kawo masu yayewar damuwa. Na'am. مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Daga hadisi na 20, daga Abu Mas'ud Uqbatu ibn Amr al-Ansari al-Badri, mutumin Madina, kuma yana da kambi na zuwa Badar, ya halarci yaƙin Badar tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wata magana yake cewa: inna mimma adraka nas, yana daga cikin abin da ya riski mutane, min kalamin nubuwatil ula, daga cikin zantuttuka na annabawan farko, iza lam tastahi, idan ya zamo baka jin kunya, fasna ma shi'ta, ka aikata duk abin da kake so. Wannan hadisin hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayyana mana cewa lalle su annabawa da'awarsu baki ɗaya iri ɗaya ce, kiransu zuwa ga Allah iri ɗaya ne. Haka in ka bibi Ƙur'ani za ka tabbatar da wannan, duk kiran da annabawa suka yi iri ɗaya ne. Da haka tauhidi suka yi kira zuwa gare shi da bauta ma Allah shi shi kadai, kamar yadda suka kira mutane baki ɗaya zuwa ga kuma su yi riƙo da kyakkyawar ɗabi'a. Bayan sun kira mutane zuwa ga Allah da zuwa ga kaɗaita Allah, kuma sun kira mutane su yi riƙo da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. Ya sanya yana daga cikin kuma kyakkyawar ɗabi'a wanda annabawan farko suka riƙa kiran mutane zuwa gare shi shine yin ado da yin kwalliya da kyakkyawar ɗabi'a ta jin kunya, wadda jin kunya ɗaya ne daga cikin kyawawan ɗabi'u da suke ƙawata rayuwar mumini, suke sanya mumini ya zamo mai ban ƙaye da ban sha'awa. Ya sanya Musulunci ya zamo cewa ya ƙara jaddada al'amarin jin kunya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da da'awa ta Musulunci, sai ya ƙara jaddadar da wannan abun da already annabawa gabanin shi sun yi aiki da jaddadar da shi. Da haka nan dukkanin annabawa sun kwaɗaitar akan jin kunya. Haka nan shari'ar mu ma da ta zo ta kwaɗaitar akan jin kunya, tun daga Annabi Adam alaihi salam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka nan kunya wata ɗabi'a ce wadda ta fi kowace daga cikin ɗabi'u, kana iya cewa na Musulunci tsada. Ya sanya lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya bar garin Misra ya tafi Madiyan, da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari Suratu Ƙasas, da ya je Madiyan, lokacin da ya haɗu da 'yan matan nan guda biyu da Allah ya nufaci aura ma Annabi Musa alaihi salam ɗaya daga cikinsu, da Allah yana ba mu labari a Ƙur'ani, da ya tashi ba mu siffarta, bai faɗa mana kyan fuskarta ba, ko tsawonta, ko hasken fuskarta, ko hancinta, ko girman jikinta, ko wani abu na wata siffa da wani zai kalli mace ya ce ta burge shi za ya so ta da ita. A Allah bai ambaci wannan ba. Da Allah ya tashi gaya mana siffa ta matar da zai aura ma Annabi Musa alaihi salam, sai Allah ya zaɓo wata ɗabi'a, wata tada da tafi kowace tada tsada, tafi kowace tada ko ɗabi'a mahimmanci daga cikin ɗabi'u na mata da ya kamata kowace a ce in za a aure ta tana da ita, za ta zamo tana da qualities na aure, shine ɗabi'a ta kunya. Allah ya ce me? Ja'at ala istihya'in. Ita wannan matar da za a aura ma Annabi Musa alaihi salam ta zo a cikin yanayi na jin kunya. Allah ya tabbatar da cewa mace ce mai jin kunya, mace ce da ta zo cikin yanayi na kunya.
Da haka wannan sai malamai suka ce kunya ita ce ɗabi'ar da tafi kowace tsada a cikin ɗabi'u na musulunci, kuma ɗabi'ar da aka fi son mace ta zamo ta ɗabi'anta da ita. Da in har mace ta rasa kunya, to lalle an samu matsala. Kai, ba ma mace ba, namiji aka ce ba shi da kunya, to ya an samu matsala. Ya sanya Annabi ya ce in daga cikin abin da suke faɗa annabawan farko, iza lam tastahi, in har ya zamo baka jin kunya, to fasna ma ashita, ka aikata duk abin da kake so. Saboda duk wanda ya rasa kunya, to zai iya aikata komai, saboda kunya ita ce linzami da take jan mutum zuwa ga aikata ayyuka waɗanda suke daidai. Da haka da ya rasa kunya, zai iya yi ma kowa rashin kunya, zai iya gaya ma kowa bakar magana, zai iya faɗa da kowa, zai iya yi ma kowa duk abin da ya zo a tunaninsa, saboda ya rasa kunya. Da haka sai aka ce in har baka da kunya, to fasna ma shi ita, ka aikata abin da kake so. A dama an san rashin kunyar za ta kai ka ka aikata abin da kake so. Ya sanya Allah ya yi gace ga Ƙuraishawa cewa i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da duk kuke so, saboda an game maƙurar rashin kunyar su ta kai ƙarshe. Haka rashin kunyar su za ta kai su yi izgilanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, su gaya masa baƙar magana, su jefe shi, ya zo ya yi sujjada, su ɗauko mahaifar raƙumi su ɗora masa a bayansa, su jefe shi, su ce mashi mahaukaci, su ce mai boka, su ce mashi ba abun da ba su gaya ma Annabi ba, saboda mai ƙarancin kunya. Da haka kunya al'amari ne mai girma. Ya sanya Larabawa suke takama da kunya. In kana karatu ka bibi da rayuwar Larabawa kafin zuwan musulunci, wani zai iya zuwa ya munafara da mufakara ga ɗan uwansa cewa na fi ka jin kunya, saboda su kunya al'amari ne mai girma a wurinsu. To ballantana kuma lokacin da addinin musulunci ya zo ya ƙara tabbatar da al'amari da kunya, ya sanya Annabi ya fi kowa kunya, ya fi kowa kunya. Yasa sai ya karantar da mu cewa kunya, mu kiyaye kunya. Bal ma ya gaya mana cewa ita kunya da imani wasu al'amura ne da suke cuɗanye da juna. In har ɗaya ya tafi, to ɗaya babu shi. Mutum na rasa kunya, to ya rasa kamalar imaninsa. Da haka in har ba kunya, imani ba zai cika ba, ba zai tabbata ba. Da haka dole mutum ya kiyaye kunya, dole mutum ya kiyaye kunya, mata su kiyaye kunya. Mu kalli yadda yanzu aka rasa kunya a cikin al'umma. Kalli matanmu da suka rasa kunya. Mace za ta hito tsirara tana yawo a kan titi, ba da jin kunya kowa. Da mata idan rasuwa aka yi, ta layin ma ba su bi, dai su canja wata hanyar. Amma yanzu da aka zare kunyar, yawo suke tsirara, ga sunan cikin kasuwanni, su ne asibiti, su ne makarantu, ga sunan kunya babu ita. Lalle al'amari ne da ya riga ya kai wani yanayin da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, abin da muka faɗa na daidai, Allah madaukakin sarki ya sa mu yi tarayya a cikin ladar. Na kuskure, Allah madaukakin sarki ya cire shi a cikin kwakwalenmu da zukatanmu. Akwai abubuwa guda biyu da na so in yi ishara zuwa gare shi da mutaradifat ne, alkhajlu da alhaya, dukansu kunya suke nufi. Sai dai shi Balarabe in ya ce alkhajlu ya san me yake nufi, in ya ce alhaya'u ya san abin da yake nufi. Alhaya'u shine kunya wadda za ta sa mutum ya aikata abin da yake daidai. Alhaya'u shine abin da musulunci ya kwaɗaita, annabawa suka yi kira zuwa gare shi. Shi kuma alkhajlu shine kunyar da za ta sa mutum ya ji babu daɗi, ya ji ya tozarta, ya wulaƙanta da sabili da dalilin wani mummunan aiki da ya aikata. Kamar misali, matar da ta je ta yi cikin shege, za ta ji kunya ko ba za ta ji kunya ba? Za ta ji kunya. To ita kunyar da ta ji ba alhaya'u ba ce, alkhajlu ce. Wannan shine bambancin su. Ina roƙo Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.